كل عيد ويظهر. الله أكبر، ما أحرم حاج واعتمر. الله أكبر، ما لبى ملب وذكر، ما لبى ملب لله وذكر. الله أكبر، ما دعا الله داع وشكر. الله أكبر، ما تاب تائب واستغفر. الله أكبر، ما تاب تائب واستغفر. الله أكبر، ما طاف بالبيت العتيق حاج واستلم الحجر. الله أكبر، ما نحر الحجاج وحلقوا وتحللوا التحلل الأول والأكبر. الله أكبر، ما ضحى لله مضح ونحر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان، شهادة نرجو بها عالي الجنان. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله المصطفى من ولد عدنان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه بالمهج والجنان، والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الجديدان وسطع النيران وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ya ku ‘yan uwa musulmi, yau rana ce ta farin ciki da gode ma Allah. Rana ce cikamakin kwanaki 10 mafi daraja a tsawon shekara. Matsayin wannan kwanuka a cikin kwanukan shekara kamar matsayin darare 10 ne na ƙarshen Ramadan, waɗanda a cikinsu akwai Lailatul Qadari. Idan darare 10 na ƙarshen Ramadan suna da Lailatul Qadari, waɗannan ranaku guda 10 su kuma suna da ranar Arafa, ita ce jiya. Suna da yawmul Idul Akbar, shine yau. Suna da yawmul Qar, shine gobe. Suna da ayyamut tashrik, kwanuka uku da suke bayan sallah. Duka waɗannan kwanuka ne masu daraja da alfarma waɗanda Allah ya shar'anta a girmama shi a cikinsu, a yawaita kabbarori da darajanta al'amarinsa. A yau muna ranar sallar layya, ranar da sama da musulmi miliyan 1000 suke fitowa suna kabbarori, suna girmama Allah a cikin garuruwansu. Ɗaruruwan miliyoyin dabbobi ne za a kwararar da jinainansu a yau, ana kabbara da sunan Allah don karɓa kiran Allah da girmama sunansa, sannan da koyi da sunnar kakanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya nuna masa a cikin mafarki cewa yana yanka ɗansa. Kuma da ya kira ɗan nasa ya sanar da shi, sai ɗan ya ce masa: "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu minas sabirin." Ya kai baba, ka aikata abin da Allah ya umarce ka da shi, domin ni mai haƙuri ne ga abin da Allah ya umarni a yi. Allah ya hikatu labarin su yana cewa: "Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin wa fadainahu bi dhibhin azim." Lokacin da suka miƙa wuya ga Allah, suka yadda da bin umarnin Allah, Annabi Ibrahim ya yadda ya sadaukar da ɗansa ya yanka shi. Annabi Ismail ya yadda a yanka shi saboda bin umarnin Allah. Allah ya ce kuma Ibrahim ya kwantar da ɗan nasa yana nufin yankansa. A nan ne muka kira shi muka ce: "Ya kai Ibrahim, ka gaskata mafarkin da ka yi, kuma yadda za mu yi maka haka za mu saka ma masu kyautatawa." Don haka muka fanshi wannan ɗan nasa da wani abin yanka mai girma. Yanka ragon da Annabi Ibrahim ya yi a madadin ɗansa Ismail sai aka mai da shi sunna, kuma wani sashe na addinin mu da yake tunatar da mu sallamawa ga Allah da miƙa wuya ga umarninsa komi wahala, kamar yadda waɗannan annabawan guda biyu suka kwatanta mana. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sadaukar da ɗansa, lallai ne addininmu yana buƙatar sadaukarwa. Mu sadaukar da kuɗi, mu sadaukar da lokaci, mu sadaukar da ƙarfin jiki, mu sadaukar da duk wata ni'ima da Allah ya ba mu don ganin cin nasarar wannan addini da ɗaukakarsa. Idan kuma Allah ya baka ikon yin haka, ka sadaukar da abin da Allah ya hore maka, to sai ka gode ma Allah don ya taimake ka. Saboda shi kam addinin Allah, ko da kai ko ba da kai ba, labudda sai Allah ya kai shi inda yake nufi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku yan uwa musulmi, a wannan rana idan mun yanka dabbobi an ce mu ci, mu yi kyauta, kuma mu yi sadaka. A kullum addinin Musulunci yana koya mana mu tausaya ma wanda baya da shi, mu kyautata ma mabukaci, mu gode ma Allah Ga ni'imomin da ya mana waɗanda ya hana ma wasu, ko ni'imar raya mu zuwa wannan lokaci. Allah ya hore mana numfashi, ya ba mu isasshiyar lafiya, yau ga mu filin idi, ba ƙaramin ni'ima ce ba. Nawa ne cikin abokanka, nawa ne cikin ƙawayenki suka riga mu gidan gaskiya tun shekaru barkatai da suka wuce? Saboda haka wajibi ne mu gode ma Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku yan musulmi, wannan shekara ta 1442 ta zo ƙarshe nan ƙasa da makonni 3 masu zuwa. A cikin wannan shekara, al'ummar Najeriya mun samu nasarori masu ɗimbin yawa. Daga cikin abin da za mu iya faɗa a nan, wato hukumar tarayya ta Najeriya ta fara yunƙuri mai nuna lallai akwai gwamnatin da ke mulki. Tun daga rufe shafin Twitter a ƙasar nan, wanda wasu suka ɗauka ba ma zai yiwu ba, bayan da masu wannan shafin suka so su ƙasƙantar da jagoran ƙasarmu a idon duniya, zuwa damƙo ɗan ta'adda Nnamdi Kanu a cikin wata irin siga mai nuna ƙwarewa cikin harkar tsaro, zuwa daƙile boren Sunday Igboho da kamo shi a gidan matsafin nan na yankin Yarbawa, Guru Maharaja. Mafi farin ciki da duk irin waɗannan matakan da gwamnati, muna farin ciki da duk irin waɗannan matakan da gwamnati ke ɗauka, waɗanda ke nuna akwai iko, ba ƙasar dabbobi muke rayuwa a cikinta ba. Muna ba gwamnati shawarar ta riƙa ɗaukar irin waɗannan matakan masu nuna ƙarfin gwamnati akan sauran masu son tada zaune tsaye, ko da ko suna saye da rigar addini, kamar yadda Matthew Kukah yake yi, musamman a duk lokacin da musulmi yake mulkin ƙasar nan. Na biyu, a wannan shekara lallai ne mun yi hasarar manyan jami'an soja tare da tsohon Chief of Army Staff na ƙasa, Lieutenant Janar Ibrahim Attahiru, wanda muka kyautata ma zaton ya shirya tsaf don sake zaburar da sojojin Najeriya kan faɗa da ta'addanci bayan sallama Buratai da aka yi. An naɗa Lieutenant Ibrahim Attahiru a watan Janairu na wannan shekara, amma kamar yadda muka sani ya gamu da hatsarin jirgi bisa tsautsayi a watan Mayu. Wannan kuma babu shakka ci baya ne ga sha'anin tsaron Najeriya. Amma duk da haka akwai nasarori da ake ta samu akan 'yan ta'adda bayan naɗa Major General Faruku Yahaya, ɗan asalin jihar Sokoto. Amma fa lallai ne mu sani har yanzu akwai ƙalubale mai yawa a gabanmu, musamman a 'yan kwanukan nan da 'yan ta'adda suke ƙara ƙaimi ba a ƙauyuka kawai ba, har da cikin birane. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga cikin manyan nasarori waɗanda ba mu daɗe da samun su ba, yin jana'izan Malam Gaba Gaɗi da miyagun aƙidunsa na ɓatunci ga jagoran addinin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna iya cewa an kawo ƙarshen dambarwar wannan mutum mai cike da tsabar jahilci da son zuciya, wanda har ƙananan ɗaliban ilimi sun gano shi, tunda babu inda yake iya jan aya ya kai ta daidai sai ya caccanza ta. Amma tare da haka ya daɗe yana sukan malaman Musulunci. Ya fara daga ƙasa-ƙasa kan suka Sheikh Jafar Mahmud Adam lokacin da yana raye. Daga bisani ya haura sa ya fara suka su Bin Baz da su Albani da sauransu. Ya wuce ga su Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, sannan ya dira kan babban shehun Musulunci na ƙarni na 7 zuwa 8, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya. Ya ce duk waɗannan in suka zauna a gabansa sai an tauna masu ruwa. Haka ya faɗa, in suka zauna a gabansa sai an tauna musu ruwa saboda tsorata da irin hujjojin da zai kawo musu. Da abin ya yi masa daɗi, sai ya cira kan Imamul Bukhari da Imamu Muslim da Imamu Malik da Imamu Nasa'i da Tirmidhi da Tabarani da dukkan malaman hadisi. Daga baya ya koma kan sahabban Manzon Allah irin su Anas dan Malik, irin su Abu Huraira, irin su Muawiya, irin su Mugira ibn Shu'ba. A hankali ya fara kai ga khalifofin Manzon Allah, Abubakar da Umar da Usman. Daga ƙarshe dai Manzon Allah kansa bai tsira ba daga miyagun kalamansa, kamar yadda dukkan mu mun jiya a wannan taron jana'izar da aka yi sa. Alhamdulillah, a cikin awoyi kaɗan malaman, ko in ce wakilan malaman Kano waɗanda ya raina suka jijjiga shi. Ya riƙa shan gumi, yana shara da tawul, yana shan ruwa da hannun hagu, kuma duka tambayoyin da suka yi masa ko ɗaya bai samu iya amsawa ba. Allah Ta'ala ya ce, "Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa." Idan gaskiya ta riga ta zo, To ƙarya ba ta da wurin zaunawa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In uwa musulmi, akwai maganar sabunta katin zaɓe da ma katin ɗan ƙasa. Na sani cewa al'ummar musulmi, musamman a arewacin Najeriya, muna cikin damuwa. Kuma abin da muka yi zato mu samu daga ɓangaren gwamnati lokacin da muka jajirce a zaɓen 2015, ko rabinsa ba mu samu ba. Bal da yawa ma muna jin cewa mu adda mulki amma wasu ke cin moriyar gwamnati. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? To duk da haka ya zama wajibi mu faɗakar da 'yan uwanmu cewa da babu gara babu daɗi, da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Kada Allah shi kawo ranar da za mu ce mun tuna da lokacin da abin yana hannunmu. A halin yanzu babu wanda zai iya sanin cewa waɗanne irin 'yan takara ne jam'iyyu za su tsayar, amma mun yi amanna duk sanda aka tsaye da 'yan takara biyu, to labudda sai ɗaya ya fi dama-dama akan ɗaya, ko da a kaddara dukansu masu tuƙi hannun hagu ne. Don haka dole ne mu faɗa mu gaskiya cewa sabunta kati ga waɗanda buƙata haka ta kama, da yanka sabon kati ga 'ya'yanmu waɗanda shekarunsu suka kai, har yanzu dai dole ne a kanmu don mu kare 'yancin kanmu in buƙata ta kama. Ina faɗin wannan ne saboda alƙalumma suna nuna cewa ƙananan jihohin kudu waɗanda muka raina, muna faɗin ba su da ƙuri'a, sun ba mu rata mai yawa a cikin wannan al'amari. A yayin da mutane sama da 20,000 suka sabunta rajista a jihar Enugu, ko mutum 1,000 ba su cika ba a jihar Sokoto. To wannan al'amari ne da ya wajaba masu faɗi a ji a cikin al'umma su yayata ma al'umma shi. Haka shi ma katin zama ɗan ƙasa, wanda nan gaba zai yi tasiri mai yawa ga rayuwarmu. Mutane za su yi da na sani in ba su yi shi ba. Alhamdulillah, yanzu cinkoso ya rage, kuma ana nan ana raba original katin ga waɗanda suka riga suka yi rijista tun da farko. Kuma mun ji mai girma ministan sadarwa ko ministan digital economy ya ba umarnin a mai da shi kati guda for life, maimakon kati wanda yake karewa. Ina wa zai kare shekarar baɗi, amma yanzu za su karɓi sabo, za su karɓe shi a ƙarshen rayuwa, kai ga ka zama cikakken ɗan Najeriya. Ina ba da shawara jama'a su hanzarta su yi na a cikin lokaci. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku al'umma musulmi, muna gode ma Allah da kawar da tsoronmu game da damina, kuma muna fata da roƙon Allah akan ɗorewar ruwan sama masu albarka har zuwa ƙarshen wannan damanar. Har yanzu dai akwai buƙatar mu ci gaba da magiya da roƙon Ubangiji ya saukar da rahamarsa a gare mu, domin alamomi na nuna cewa harkar ta'addanci a yankin nan namu tana shiga wani mataki mai ban tsoro, tunda an kai ma 'yan ta'adda su zo ga gari su kashe na kashewa, su ɗibi dukiya da dabbobi da abinci, su yi garkuwa da waɗanda suke so, su tafi da mutane a matsayin ganima, sannan su yi garkuwa da su, amma bayan wani lokaci su aiko cewa abincinsu ya ƙare, suna buƙata a kawo musu abinci. Kuma haka za a ci gaba da tattaunawa da su har a cimma matsaya, a kai musu kuɗi, sannan su sako su. Lallai muna yaba ma jami'an tsaronmu bisa ga ƙoƙarinsu da rayukansu da suke bayarwa don kare mu. Muna kuma kira ga gwamnati ta ƙara shan ɗamara sosai, domin lamarin ba na wasa ba ne, tunda yake yau an kai ma 'yan ta'adda sun fara kakkaɓo jiragen saman sojojinmu a daji. Dole ne dukkanmu a matsayinmu na 'yan ƙasa mu ba da haɗin kai kowane iri, musamman wajen ba da bayanai sahihai da za su taimaka ma jami'an tsaro don a kai ga cin nasara. Ya Allah, ka karɓi ibadunmu da muka yi a cikin waɗannan kwanaki da suka shuɗe. Ya Allah, ka tsawaita rayuwarmu har mu ga na baɗi da baɗin baɗaɗa. Ya Allah, ka sa ma rayuwarmu albarka da rayuwar iyayenmu da rayuwar magabatanmu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ku tashi zuwa yankan dabbobinku, ku tashi zuwa cin abinci da murna, ku tashi zuwa sada zumunci, ku tashi zuwa hidimominku. Allah ya yi mana dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kada a manta a kawo mana fatun layya a wannan masallaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gudanar da harkokin kowace shekara ma har wannan tara shi kamar da aka saba, za a kawo wannan wata ga duk wanda Allah ya hore ma a wannan masallacin Abu Hurairah da markazin Nur da kuma Sahaba Center da kuma masallacin Abu Hurairah da ke kamar za ka ya kawo musulmi ko da wani su shi wannan da ba ta wannan sarƙa ko jariya da gina al'umma da ta gina addini da ita. Za ka aka gani a kawo wannan sadaka wato lawa a masallacin Abu Hurairah da markazin Nur, Sahaba Center da Abu Hurairah. Allah ya rubuta ya taimaka.
Abubuwa. Ya Sheikh, ya abubuwa. Alhamdulillah ya Sheikh, Sheikh ya abubuwa. Masha Allah. Na za a yanka. Kashe mana.
Baka ji abin da ya ce ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya abubuwa. Ya gida. Ya abubuwa. Sheikh Mubarak. Sheikh Mubarak. Ya abubuwa. Su hotunan gana su suna ƙarewa,